Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa musulmi, kamar yadda kuke ganin wannan bidiyo, ina so zan mana tambihi game da mahimmancin roƙon Ubangiji subhanahu wa ta'ala thabati tun daga farkon rayuwa har ƙarshe. Akwai wani hadisi mai hatsari daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yana cewa lalle ɗayan ku zai dinga aikata aiki irin na 'yan aljanna a cikin abin da ya bayyana wa mutane kamar nan aljanna ne, har sai ya zama tsakanin shi da shiga aljanna saura zira'i ɗaya, sai kuma asalin niyyarsa ta bayyana, ma'ana littafinsa sai ya rinjaya, asalin niyyar da yake da shi sai ta bayyana, sai ya aikata aiki irin na wato ainihin 'yan wuta, sai ya shiga wuta. Wani kuma zai dinga aikata aiki irin na 'yan wuta daga farkon rayuwarsa a ƙarshen rayuwarsa, sai kuma asalin niyyarsa ta son gaskiya ta bayyana, ko kuma littafinsa ya rinjaya a cikin abin da ya bayyana, sai kuma ya aikata aiki irin na 'yan aljanna, sai ya shige ta. Allah ya kyautata ƙarshen mu. Na yi karo da wannan bidiyo na wannan tsohuwa cikin Turawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya azarta ta da abin da ya shafi karɓan kalmar shahada. Idan kuka duba tun daga kan rayuwarta na yarinta har zuwa tsufanta, yanzu tana kan gargara ne, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya nufe ta da shirya. Shin ta wasu hanyoyi ne ake samun shirya? Shirya ta Allah ne subhanahu wa ta'ala, kuma Allah shi ya bawa kansa sirri na bayansa game da shiryarsu ko bacewansu. Amma a cikin abin da ya bayyana mu bayi gare mu, da shi muke hukunci. Nahnu nahkumu bizawahir wallahu yatawalla sarair. Mu muna hukunci ne da abin da ya bayyana, amma abin da ya buya Allah subhanahu wa ta'ala shi ke jibintansa. Menene nake so in sar anan shine, bari mana misali kan abubuwa guda biyu. Wato idan mutum ya ɓace, ba dariya ake masa ba. Idan aka ce yau ga mutum ya ɓace hanya, to tausayinsa ake, sannan kuma addu'a ake da nisa da nusantarwa da nasiha Allah ya dawo da shi kan hanya. Idan mutum ya shiryu, to dama abin da ake buƙata kenan, sai a taya shi murna. Amma abu biyu ake so kai idan ka ga mutum ya ɓace hanya, saboda na farko bai mutu ba. Abu biyu ake so kai. Na farko shine ka roki Allah subhanahu wata'ala ya kare ka daga zamiya irin tasa. Abu na biyu, kai addu'a Allah subhanahu wata'ala ya shirye da shi, ya dawo da shi kan hanya. Misali da zan bayar akan haka shine, idan muka duba lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya wata jarabawa a sadda ya halicci Annabi Adam. A lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adam, sai ya ce wa mala'iku su yi masa sujuda. Da ya ce wa mala'iku su yi masa sujuda, sai duk suka faɗi suka yi masa sujuda, sai annaba sai wato mala'iku, wato sai suka faɗi suka wa Annabi Adam sujuda, sai Iblis, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake cewa: "Iz qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min tin, fa idza sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin, fasajada al mala'ikatu kulluhum ajma'un." Allah ce: "Illa Iblis istakbara wa kana minal kafirin." Allah yake cewa yayin da muka gaya wa mala'iku baki ɗaya cewa za mu halicci ɗan adam daga yumɓu, idan muka gama halittansa za ku fara ku yi masa sujuda domin ɗabbaka umarnina. Duka mala'iku suka yi sujuda, sai dai Iblis ne yake. A sadda Iblis ya ciki, sai Allah ya ce mini: "Qala fakhruj minha fa innaka rajim." Kai Iblis, fita daga cikin gidan aljanna nan, domin kai na tsine maka. Wa inna alayka la'anati ila yawmiddin. Ka tsinuwa ta ta binka har zuwa ranar sakamako. Ma'ana na tsine maka, sannan kuma na kore ka daga rahamata. To daga nan dai shikenan, bayan an kori shedan daga cikin aljanna, me biyo baya? Kamar yadda cikin hadisi Imam Zahabi ya kawo a cikin Al-Kaba'ir, yake cewa sai mala'ika Mika'il da ko Jibrilu suka yi ta kuka. Sai Ubangiji subhanahu wata'ala sai tambayi wa'innan mala'ikun, me yasa kuke kuka? Suka ce muna tsoron kar irin jarabawa da ta sami Iblis ta same mu, mu ma mu zo mu afka mu samu zamiya kamar yadda ya samu zamiya. Kaga anan mala'iku me suka ji tsoron? Kar irin abin da ya sami Iblis ya same su. Ba dan kuma ba, saboda gudun wato irin jarabawan da ya samu batattu ya same ka, saboda baka da tabbaci sai abin da Allah ya tabbatar. Shi yasa Allah ya ce: "Wa man yudlillahu fama lahu min had." Wanda Allah ya batar ba mai shirye da shi, wanda Allah ya shirye ba mai batar da shi. Duka wannan sirri ne tsakanin abin da yake cikin sirrin ilimin Allah subhanahu wata'ala game da abin da ya shafi bayi. To idan muka ɗauki wannan abubuwan, za mu iya fahimtar mahimmanci game da abin da ya shafi wa roƙon Allah subhanahu wataala. Za mu ga cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, yana yin addu'a yana cewa: "Allahumma inni as'aluka al-huda Wattuqa wal afaf wal gina. Ya Allah, ina roƙonka shiriya da koranka da kamewa da wadatan zuci. Manzo Allah da yafi kowa shiriya, wanda Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratal mustaqim, ba ma shiryayye ba ne kadai, Allah ya ce yana ma shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya ce shi kanshi manzo Allah ma baka samu shiriya sai ka bi shi, wa in tudi'uhu tahtadu, in kun bi manzon Allah kun samu shiriya. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana wannan addu'an, yana cewa Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afaf wal gina. Ya Allah, ina roƙonka shiriya da tsoronka da kamewa da wadata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya ce liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhara, Allah ya gafarta masa duk zunubin da ya a baya da ma wanda zai yi nan gaba, Allah ya ce na yafe. Amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai gushe ba yana roƙon Allah ya ƙara shiryar da shi. To ina gani da kai da muke zunubi ko da yaushe? Yasa Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, take cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yawaita tsayuwar dare har kafansa ya kumbura saboda tsananin tsayuwa. Sai tunana Aisha take ce masa, ya Rasulullahi, ba Allah ya gafarta maka zunubanka da suka gabata ba, da wanda ma kake sa ran zaka yi, misali ma an zaka yi, an san ba zaka yi ba, amma Allah ya ce ya yafe maka? Sai ce ba ka hutar da kanka ba, ka sassauta wa kanka? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Nana Aisha, afala akuna abdan shakuran, shin ba na zama bawa mai yawan godewa Allah ba? Shi yasa Allah ya ce innahu kana abdan shakura, bawa ne mai yawan godewa Allah subhanahu wata'ala. To idan muka duba wato ainihin wannan al'amari na shari'a, al'amari ne wanda yake da matuƙar muhimmanci, domin ɓacewan wani daga kan turba babban abin mamaki. Shiriyar mutum ba abin mamaki bai, ɓacewan shi shine abin mamaki. To saboda haka a wannan mataki da muka duba wannan baiwa Allah, za mu ga cewa daga cikin falala da Allah ya mata, duk abin da ta aikata kafin musuluncin nan Allah ya yafe mata. Duk wani ta'asa da ta yi Allah ya yafe mata, saboda al-islamu ya jibbu ma qablahu. Musulunci yana yafe duk abin da kai kafin ka shigo shi. Duk abin da kai bayan ka shigo musulunci, to Allah ya yafe maka shi. To shi yasa dalilin da yasa kira Allah subhanahu wataala, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ba mu daman hukunta wani da wuta ko aljanna ba. Yanzu ko da mutum kafiri ne, baka ce mishi dan wuta sai in ya mutu akan kafircin, saboda baka da tabbacin cewa zai iya musulunta ko ba zai musulunta ba ƙarshen rayuwarsa. So da dama akwai wanda suke sami inhirafi dab da mutuwarsu, sai su canza addini daga kan imani zuwa kafirci, daga nan shikenan sun halaka. Yawancin hadisin kuma da na kawo, me yake nufi? Abinda hadisin yake nufi shine gwargwadon abin da ke cikin ran mutum, to gwargwadon irin abin da zai tabbata a ƙarshen rayuwarsa. Idan har Kirista ya zamanto mutum ne mai son gaskiya da bincike akan ta, kuma yana son gaskiya, to da wahala ya mutu Allah bai nuna mashi gaskiyar da yake fata ba. Haka nan musulmi, idan musulmi baya son gaskiya, kuma duk abin da yake ba dan Allah yake ba, to yana da wahala ya cika da imani, ƙarshe sai ya canza addini ko kuma ya mutu babu imani. To yana da matuƙar muhimmanci mu fahimci cewa darasi ne Allah subhanahu wataala yake ba mu game da rayuwar wasu, musulunta wasu. Akwai su da yawa, wani yana fita, wani yana sauka Allah sauka a layi, wani yana samun shiriya. To a taƙaice kaga ashe shiriyar nan yana da matuƙar muhimmanci mu ci gaba da neman ta, saboda kasantuwar cewa za mu samu shiriya ne ta hanyar neman taimakon Allah subhanahu wataala. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi cewa idan mun idar da sallah mu ringa, ya faɗa wa Mu'az dan Jabal yake cewa kar ka bar wannan addu'an bayan sallah, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allah ka taimake ni wajen bauta maka. Hatta bautan nan fa da muke yi, sallah, azumi, zikiri da karatun Qur'ani, wallahi in Allah bai taimake ka ba za ka iya ba. Sai ka nemi taimakon Allah gaya tukunna, sai ka nemi ɗauki daga Ubangiji. Duk abin da ka sani, taimakon Allah subhanahu wata'ala shi ke jagorantar mutum a kansa, dan mutum baya iya yin sa da karan kansa sai abin da Allah ya so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun taɓa makara sallah asuba, ta ce da sahabbansa, sai ya ce Ubangiji ne bai niyan dawo mana da ranmu ba sai yanzu. Allah ne ya niyan ya sa mu makara dan wani dalili na shi. To a taƙaice za mu iya fahimtar zaɓi ba mutum yana iya zaɓen makomansa ta hanyar ayyukansa, yana kuma iya zaɓen halakarsa ta hanyar ayyukansa, halaka ko kuma sa'ada. To a taƙaice wa'innan sakonnin muna aika shi ne zuwa ga mutane ba don kuma sai don mu faɗaku, mu nazartu, mu ɗauki izina da darasi cikin al'amarin da ya shafi yau da kullum game da abin da ya shafi imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya tsare mu, ya kyautata ƙarshen mu, ya kare mu daga zamiya da zilliya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa rabbana la tuzigh qulubana Ba'da iz hadaitana wa hab lana min ladunka rahma. Ya Allah, ka kautar, kar ka zamar da zuciyarmu bayan mun shiryu, domin zamewa daga gaskiya babban masifa ne. Allah ta'ala ya mana sabati. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.